To fa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a Najeriya da kuma zanga-zanga da ƙone-ƙone a kan tituna sanadiyyar kuɗin haraji da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu yake ƙoƙarin ya ƙaƙaba ma 'yan Najeriya. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan zanga-zanga ba ita ce zanga-zanga ta farko a Najeriya ba. Ko wata 3 da suka wuce baya, lalle talakawan Najeriya sun fito sun yi zanga-zanga akan irin halin da suka tsinci rayuwarsu ciki, inda ake tsadar rayuwa ta yawa, sannan kuma ta'addanci ya yawa, inda ake kama talakawa ana kashewa. To sanadiyar haka a wancan lokaci yasa aka fito aka yi zanga-zanga, inda a lokacin 'yan sanda sun fito sun kashe 'yan zanga-zanga tare da sojoji, inda aka kama wasu aka tsare su sai da suka yi kimanin watanni 3. Idan ba ku manta ba, ba a samu sakin waɗannan 'yan zanga-zanga ba sai tsakanin nan aka fito da su, inda aka zo da su kotu za a yanke musu hukuncin da ya dace da su. To daga wannan lokaci talakawan Najeriya da kuma wasu shugabanni waɗanda ba sa goyon bayan zalunci, inda suka fito kafafen sada zumunta suka dinga yawan magana, sannan suka zo gidajen rediyo suka dinga yawan magana cewa lalle shugaban ƙasar Najeriya fa ya saki waɗannan 'yan zanga-zanga. Idan kuma ba haka ba, lokacin zaɓe idan yayi, al'umman Arewa za su haɗa kansu guri guda, lalle fa ba za a ƙara zaɓen shi ya zarce akan wannan mulki ba. Waɗannan yara ƙanana ne duka waɗanda ba su kai shekara 18 ba, waɗanda ba su ma mallaki hankalin kansu ba, barantana kuma su san wani abu dokan ƙasa, barantana kuma dokan musulunci. To lalle fa idan yana son zaman lafiya ya saki waɗannan mutane. To ganin ana ta mishi wannan balbalin bala'i, dalilin da yasa ya ce ya yafe ma wannan 'yan zanga-zanga, amma da dai shi abin da ya so wai a je a yi shari'a tsakanin shi da talakawa da shugaban ƙasar Najeriya. Alhalin an san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yau ko da baya da mulki, an san ya riga ya fi ƙarfin talakawan da ya kama, domin shi dai dama mai kuɗi ne kuma yana daga cikin manyan masu kuɗi a Najeriya. To ta yaya za a yi a ce ko da bai da mulki ma, talakan da bai da cin yau bai da cin gobe, kuma yunwa ce ta sa ya fito yana zanga-zanga, ka ce za ku je kotu da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a gwamnatin shari'a? Ai kun san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau ba shugaban ƙasa ba, ko mai kuɗin da ya kai girman Dangote ne aka ce yau talaka zai fito ya shari'a da shi, ai kun san ba zai iya ba. To barantana kuma shugaban ƙasar Najeriya, ga mulki kuma ga kuɗi, a ce shi ne zai shari'a da talakawa. An san kawai wannan dai za a kama talakawa kawai a ɗaure su, a kai su gidan yari a ɗaure su, babu wanda ya sai ja da shi. Domin ko mai kuɗi ɗan uwan shi Atiku wanda ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya kwanakin baya, ai ya fito sun goga tare da shi da Bola Ahmed Tinubu a shari'a, amma saboda ƙarfin mulki ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ya kada Atiku. To kun ga mai kuɗi ɗan uwan shi kenan. To barantana wayannan talakawa wanda ba su da cinye ba su cin gobe, sannan kuma a ce da su za a yi shari'a, ai kowa ya san wannan magana banza ne. To wannan dai tsadar haraji da ake so ƙoƙarin a ƙaƙaba wa mutane ya ƙara ja mutane tsadar rayuwa, banda ƙarin fetur da aka yi shi ma ya ja mutane ƙarar rayuwa. To dalilin da ya sa talakawa suka fito yanzu suna zanga-zanga kenan da ƙone-ƙone akan titi, cewa lalle fa wannan harajin ba su yarda da shi ba, kar kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake ƙara harajin nan. Duk da dai ba talakawa ne wannan karan kawai suka fito suna adawa da wannan ƙarin haraji da ake so a yi ba, hatta gwamnonin arewacin Najeriya su ma sun haɗa kan sun ce lalle wannan ƙarin haraji fa ba su yarda da shi ba. To ku sani ba, ko da shugaban ƙasar Najeriya ya janye wannan dokar cewar ba zai ƙara wannan haraji ba, tunda mugun mutum ne, zai fa iya bullo ta wani gurin wanda ba taɓa tunani ba, ko dai ya ƙara kuɗin man fetur ko kuma dai ya samu wani abu dai wanda zai ƙara gallazawa mutane, domin tunda mulki na hannun shi. Yanzu idan kuka lura, tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yanzu ya hau kan mulki, hatta wutar NEPA yanzu an daina kawowa. Cajin waya idan kana so ka yi, sai dai fa ka kai wajen masu caji ka biya kuɗi sannan a yi maka cajin wayanka. Amma dai NEPA ka ce ka dogo ta cikin gidanka, lalle yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma in kana da ɗan halin kuɗi, to ka sai sola sannan ka samu ka dinga yin caji. Saboda idan ya bari wutar NEPA ta kan kama a Najeriya, kun ga man fetur fa yana hannunsa ne. To ta yaya a dinga sayan man fetur ko da wani lokaci? To amma idan ya yanke wutar NEPA, kaga komai yanzu zai koma kenan sai an sha man fetur. In kamfanin irin su Dangote dole su sai fetur su dinga amfani da shi, sannan gidajen masu injina haka masu kuɗi su ma dole su dinga sayan man fetur su dinga amfani da shi tunda babu wutar NEPA. Don Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Tsokaci a kansa, magana haraji. Shin dokar ƙasa ta yarda da haraji ko bata yarda da haraji ba? A matsayin ka na alƙali, waye ya ɗauke ka aikin alƙalanci bayan baka san doka ba? Wannan wanda ya ɗauke ka aikin alƙalanci baka san doka ba, shi ma yayi kuskure.
Wannan sana'an zai kai naira nawa? Sa'an nan game da ya kamata a samu a wata 6 ko shekara zai kai nawa? Sai a kwatanta bukatunka da harkokinka a ga ya tabbatar da cewa wannan sana'an naka ne suke biya maka wayannan bukatun naka. Abu na biyu kenan.
Muna jan hankali da jan kunne ga Ustaz Abubakar Zaria akan maganganu da kake wuce gona da iri, har kake kawo magana mutuntaka da zaka taɓa mutuncin jagoran Northwest, Sanata.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi daidai na zuba haraji a ƙasar mu Najeriya. Lokacin da aka yi maganar zuba haraji a ƙasar mu Najeriya, gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad shi kaɗai ne gwamnati tilo a kan faɗin
Maganan da kuke ta yi akan Sanata Barau Jibrin Maliya, kuke ta zagin shi, duk uban da ya sake zagin Sanata Barau Jibrin Maliya sai mun ci uwar shi.
Abubuwa guda huɗu game da Ashiru Mai Wushirya da nake son duk wanda ya karo da wannan bidiyo ya bani minti 1 domin ya ji wa'insu abu ne. Abubuwa guda hudun nan. Na farko, Ashiru Mai Wushirya, kai double standard ne. One standard din Murja ta faɗi, kowa ya sani, duk wanda yake TikTok. Ɗaya standard da zai zama double ɗin kuma shine kawalanci tsakanin maza da maza da kawalanci tsakanin mata da mata da mai da magana tsakanin mata domin samun biyar goma ka ringa gudanar da biyan bukatunka. Wannan dalilin ne yasa ake kiranka da double standard. Abu guda kenan. Abu na biyu shine, Ashiru, baka da sana'a, baka da abin yi, ƙarya kake yi, baka da sana'a. Idan kana da sana'a, ka fito ka zo ka yi bidiyo ka nuna al'umma cewa wannan shine sana'anka. Sa'annan sai 'yan kallo su ɗaura wannan sana'a a faifai, su yi lissafi a cosmetic, kuɗin wannan sana'an zai kai naira nawa? Sa'annan game da ya kamata a samu a wata 6 ko shekara zai kai nawa? Sai a kwatanta bukatunka da harkokinka a ga ya tabbatar da cewa wannan sana'an naka ne suke biya maka wayannan bukatun naka. Abu na biyu kenan. Abu na uku da zan faɗi shine, Ashiru, billahi azim la ilaha illallah, duk mata da suke zagi na a cikin comment section ɗinka, zan ce kowa ka je ka shiga cikin profile ɗinta ka duba, most of them, 99% ɗinsu 'yan maɗigo ne da karuwai, saboda akwai kyakkyawan understanding tsakanin 'yan daudu da kawalai da 'yan maɗigo da karuwai, wanda duk ɗaya daga cikinsu idan ka taɓa sai abun ya affecting ɗinka, za su tada yaƙi suna banga saboda ka taɓa harkansu. Idan kai matsoraci ne ko kai mai tsoron magana ko kai shashasha ne, sai ka sare da abin da suke yi. Suna na fa Ali. Magana ko labari ko barazana ko tsawa ko cin zarafi baya dakatar da ni akan abin da na sa a gaba. Wannan ɗaya daga cikin labari na kenan. Abu da zan ƙara faɗa na huɗu shine, ka sani cewa duk lokacin da ka taka ƙasa mai tsarki da niyyar zaka je ibada, ya kamata ka killace kanka ne ka ci gaba da ibada don neman ceto, don neman samun kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyoma, ba wai ka fara sauka a hannun karuwa ba ko wata yar maɗigo ba, har ta ɗauki wani gayan shinkafa tana baka, ana maka bidiyo kana faɗa. Wannan ai abin tausayi ne. Rashin sanin Allah shi ya causing maka wannan problem din. Sai sa ake kira ku yi ƙoƙari ku san Allah kafin ku fara bauta mishi. Billahi azim la ilaha illallah, mafi yawancin maza da mata da suke tafiya ƙasar Saudi Arabia suna tafiya yawo ne na buɗe ido, ba wai suna tafiya addini ba ne ko kuma sauke wani nauyi da Allah ya ɗora musu ba. Wallahi tallahi, zama da kake akan sana'un wasu, kake kaza kake kaza, kowa ya san content creating kake yi na TikTok. Kana deceiving din kanka ne kawai. Ka fito kai tsaye kai tallan abubuwa da kake duniya su sani, kuma ka daina cin zarafin mutane, ka daina kafe mutane, ka ringa ɗauka cewa kai kamar mutum na gari ne. Ka je kana cin zarafin Murja, da kai da ita kuma duk abin guda ne. Wallahi irin barnan da kake aikatawa addinin Musulunci, ko an shekara 40 ba za a warware wannan barnan ba. So ina mai ƙara kira wa 'yan comment section, lokaci yayi da ya kamata ku ci gaba da zagi, ku ci gaba da maganganu a matsayin ku na 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo da kuma mazinata. Wannan na san da a wanda na ɗaukan za ku yaƙi da ni, kuma ina daidai da ku. Yanzu aka fara akan wannan harka, zan iya yin bidiyo ƙwaya miliyan. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Da haka ina ƙara jaddadawa al'ummar musulmi, ku sani cewa Rayuwar wa'innan a cikin al'umma, wallahi gwara barin cikin su gwara mutuwansu. Akwai wani abu da ya faru da mahaifiyarka kuma Ashir Mai Wushirya 40 years back, amma a next video na zan gaya maka, don na san ba za ka sani ba, shekarunka bai kai adadin haka ba. Lokaci yayi da ka san ya kamata ka san wannan. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.
Yi tsokaci a kansa, magana haraji. Shin dokar ƙasa ta yarda da haraji ko bata yarda da haraji ba? A matsayin ka na alƙali, waye ya ɗauke ka aikin alƙalanci bayan baka san doka ba? Wannan wanda ya ɗauke ka aikin alƙalanci baka san doka ba, shi ma yayi kuskure. Ya kamata a cire ma rawaninka na kasancewar malami, domin baka da tarbiyya ta malamai. Na farko, dama a baya in ban manta ba, akwai wanda suka kira ka da cewar dan comedy ne kai. Akwai bidiyon ka da yake yawo kana fito kana pp irin yadda sauran jama'a suke. A majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne ka aikata haka, kuskure ne. Yau kuma ka kirawo shugaba a matsayin munafiki. Duk da aka ce mutanen Najeriya ba sa ganin mutuncin shugabanni, to yana tabbatar maka za mu ci gaba da komawa baya ne. Sannan Sanata Barau Jibrin Maliya shine mataimakin shugaban majalisar dattawa. Shin a tsarin ƙasa mutum ɗaya na iya zartar da doka? Sanata Barau Jibrin Maliya wakili ne daga cikin wakilan Najeriya, wakili ne a Kano a cikin wakilai guda uku da suke wakiltar sassan Kano. A ciki shi wakili ne na Kano ta Arewa. Wannan magana haraji da aka yi, abin da ya kamata duk wanda yake da wakili a Senate ɗinsa na jiharsa, ko a Kaduna ne, ko a Kano ne, ko a Zamfara, ko a Sokoto, sai ku je ku kira wakilinku ku shaida mai ku ba ku yadda da wannan dokar ba. Tunda wakilinku ne ku kuka yadda kuka aika shi, sai ya je majalisa, zauren majalisar dattawa, ya ce shi al'ummarsa ba su yadda ba. Aikin Sanata Barau ya karanta doka, a yi muhawara, a tattauna a kanta. Ta ina ya zama munafiki? Ta ina ya sanya wannan dokar ta zama tabbatacciya? Akwai abubuwan tambaya a nan gurin. Wannan kuskure ne da ka kira shi da munafiki. Ina tabbatar maka idan baka nemi yafiyarsa ba, Allah ba zai yafe maka ba. Abu na biyu, Sanata Barau Jibrin Mali a sanatocin Najeriya kaf, idan da wanda ya san sanatan da yake aikin Sanata Barau Jibrin Mali, ya zo ya gaya min. Ta fuskar harkokin addinin Musulunci, Sanata Barau Jibrin Maliya ya gina islamiyu, ya gina masallatai, ya yi renovating na masallatai. Ta fuskar ilimi, wanda addinin Musulunci shi ya bada cewar lalle musulmi ya zama yana da ilimi kowane fanni, gudunmuwa da Sanata Barau Jibrin Mali yake ba addini, alƙali, wallahi azimu kai baka kai shi ba da wannan gudunmuwar ba, domin kai wa'azi ne naka, shi kuma aikace yake aikatawa. Za ka yi wa'azi ka ce mutane su gina masallatai ko makarantu, shi kuma makarantar da masallatan ya gina, ya kuma gina masallata. Sanata Barau Jibrin Mali, a kwana-kwanan nan aka samu shinkafa da aka yi ta magana a kanta kan cewar ta sanata ce, ta sanata ce, sai ga wanda yake aiki a wannan al'amarin ya ce ba tashi bace. Yana iya raba shinkafar da gwamnatin jiha ma ba ta iya rabawa. Kaga ta fuskar ciyarwa kenan. Na san ka san muhimmancin ciyarwa a Musulunci. Limaman masallatan Juma'a, Sanata Barau Jibrin Mali a Kano ta Arewa inda yake wakilta ya raba musu motoci. A kwana-kwanan nan ya raba wa 'yan sanda babura guda 1000 don su dinga zuwa gurin aiki. 'Yan sandan da aka raba ba musulmi ba ne? Aikin tsaro a Musulunci ba abu ne mai kyau ba? Me yasa baka fito kaya ba mai ba? Sannan shugaban majalisar dattawan nan Akpabio ne fa. Me yasa 'yan kudancin Najeriya har kullum ba sa fitowa su zagi nasu? Me yasa ku kuke da bakin ku zagi wasu? Wannan kuskure ne a Musulunci. Sanata Barau Jibrin
Muna jan hankali da jan kunne ga Ustaz Abubakar Zaria akan maganganu da kake wuce gona da iri, har kake kawo magana mutuntaka da zaka taɓa mutuncin jagoran Northwest, Sanata Barau Jibrin. To ka sani ba kirja ba wajen wasan makaho bane. Tunda mu matasan Arewa da muke jagoranci, kana ina muka yaƙi harkar raping da ta cutar da mutane a Arewa, wanda Barau Jibrin shi ya ɗauki wannan bill ya kai majalisa, aka yi doka shekara 25. Kana bacci muka yaƙi matsalar shaye-shaye, Barau Jibrin shi ya ɗaure mana gindi sai da muka tabbatar da dokar nan ya kai ta gaban majalisa da haɗin gwiwar 'yan arewa, shugabannin dattijan Arewa, sai da aka yi dokar hukuncin kisan kai da ta zama ruwan dare ga 'yan Arewa. Kana bacci Sanata Barau Jibrin ya kawo dokar Northwest Development Commission domin magance matsalar tsaro, magance matsalar yunwa, matsalar fatara, matsalar talauci, matsalar harkar ilimi da ta'addabi Arewa. Amma duk baka kalli alherin da Sanata Barau Jibrin ya ba, saboda wata siyasa da kwangila da ka karɓo Wanda ake zargin cewar akwai 'yan takarar shugaban kasa da suke rigima domin karɓar madafin iko, suka ɗaure maka gindi domin ka taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin. To an zo ƙarshe. Baka bincike, baka bibiya, kawai saboda kai dan malamin TikTok ne, kana fito kana faɗar abin da bakinka, kana ganin kafi ƙarfin doka. To za mu taka maka birki, wallahi azim, domin al'ulama warasatul anbiya'i, amma kai baka cikin wannan hurumi na malamai magada annabawa. Kai malamin ƙarshen zamani ne, malami ne na ɗan kwangila, kuma duk abin da kake faɗa a yanzu lokaci yayi da za mu mai maka da martani. Bibiyar da kai na goyon bayan Ali Ndume, wanda muke zargin cewar yana da hannu akan baka kwangila, to a nan an zo gaba. Kai Ali Ndume, Sanata Ali Ndume, abin da kake faɗa daga yau, wallahi azim, Sanata Barau ba sa'anka bane. Da kai da wa'annan malaman ƙarshen zamani, za mu taka muku burki, kuma za mu iya ƙoƙarin mu wajen kare mutuncin Arewa. Me Sanata Barau Jibrin ya maka kake ƙoƙarin bata masa suna? Me Sanata Barau Jibrin ya maka kake ƙoƙarin nuna cewar maƙiyin Arewa ne? Me yayi? Duk abubuwan nan da aka yi a bayyana ne, abubuwa ne guda huɗu wa'anda ake tattauna a kansu. Me yasa baka zo ka faɗi alkhairin Sanata Barau Jibrin yanzu da yayi a cikin wannan gyara da aka yi na wannan dokar ta tax da VAT, ya tabbatar wa da 'yan Arewa cewar population, yawan mutane, jihohin da suke da yawan mutane wanda Arewa babu kamar jihar Kano, shine bakin cikin ka, domin an sa cewar idan za a raba wannan VAT din, sai jihar da take da population ita za ta samu kaso mafi tsoka. Na biyu, aka zo aka ce dole sai an kalli bankuna da wuraren da suke ɗaukar haraji suna kaiwa jihar Lagos. Yanzu duk inda wannan kuɗaɗe ake da wannan bankunan da ma'aikata da za a ɗauka, sai an ɗauki 'yan asalin jihar. Ai yana cikin wannan tsari. Me yasa baka fito ka gaya al'ummar Najeriya ba da 'yan Arewa? Kawai saboda ka raina Sanata Barau Jibrin, ka ne masa hasada da Allah ya bashi mukamin deputy senate president daga Northwest, shine bakin cikin ku ko 'yan Northwest, don ya kawo dokar Northwest Development Commission a samar da ci gaba a jihohin Northwest, shine ku 'yan Northwest kuke masa hasada, kuke masa bakin ciki. Da kai da makarrabanka da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, shikenan sai 'yan social media ku sai ku zo kuna ɓata sunan da mun sani, hadda magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso daga Kwankwasiya, duk kun haɗa baki kuna taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin domin tururuwar da 'yan Kwankwasiya suke na dawowa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin, shi yasa aka yi masa wannan makarkashiya. To duk mun iya da ku, kuma wallahi azim ba za mu ƙyale ku ku ci gaba da wannan karakaina ba mu taka muku burke ba. Kun sani mun sani, kun san mun san ku. Kuma daga yau ina jan ka, Malam na Zaria, ka sani wallahi in ka ƙara shakala akan wannan, wallahi ka taba mutuncin Sanata Barau Jibrin, wallahi kotu ce za ta raba mu da kai. Ba wanda ya fi ƙarfin doka, ba wanda ya isa ya zo ya taba personality na mutum a ce wai ya shiga rigar malamanta shi ya fi ƙarfin ba za a taba shi ba, ko rigar dan siyasa ya ce ya fi yana ya shiga rigar immunity. Babu. In ka taba mutunci na, sai na taba mutuncinka. A nan nake amfani da wannan dama in sanar da 'yan Arewa, ku sani, hatta Dangote yanzu harajin da yake biya a Lagos, gashi nan shugaban hukumar haraji ya faɗa, dole kayayyakin sa da ake kawo Arewa, jihar Kano, sai ya biya haraji a Kano. Kuma duk rigimar da gwamnonin nan suke akan abu ne guda biyu, dole sai mun gaya wa 'yan jihar Kano da 'yan Arewa, ku sani, haraji an daina biya gida uku. Ba za a ƙara biyan na federal government, a biya na state da kuma na local government ba. Haraji ɗaya za a rinka biya. Shi yasa muke amfani da wannan a dokar da Sanata Barau Jibrin ya kawo, duk ma'aikaci ya daina ɗaukar masa haraji. Sannan na biyu, a kusa ne duk investors da ake buƙata su zo su zuba hannun jari, idan riba ka a shekara bata kai miliyan 100 ba, ba za ka biya haraji ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan an yi ungulu da kan zabo, domin gwamnonin nan suna ciwo harajin da suke karɓa a hannun 'yan investors da 'yan kasuwa da kuma na local government, duk yaran su suka zuba. Rigimar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu suke da shi akan autonomy ne, shi yasa suke duk wannan haukan. Kai kuma Ali Ndume, ka sani wallahi ga mu nan ga kanan, duk ran da ka ƙara amfani da wata dama dan ka taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi daidai na zuba haraji a ƙasar mu Najeriya. Lokacin da aka yi maganar zuba haraji a ƙasar mu Najeriya, gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad shi kadai ne gwamnati tilo a kan faɗin Najeriya da ya fito ya nuna rashin amincewa da kuma kuncin da talakan Najeriya zai shiga sakamakon wannan haraji. Aka samu wasu tambaɗaɗɗun gwamnoni a Najeriya da wasu matsiyatan sanatoci suka kama zagin Bala Muhammad, gwamnan Bauchi. Yau ya gari ta waya, yau ga Sanata Ali Ndume daga Maiduguri, ga gwamnan Maiduguri Baba Gana Umara Zulum, duka.
Sun fito sun yi magana na nuna rashin amincewa a wannan haraji. Yaya za a yi a ci wai a Najeriya da wannan ukuba da ake ciki a ce an ɗauko mangar haraji an zuba? Kuma wannan abun jihar Lagos da jihar Rivers su kaɗai ne za su yi benefiting. Jihohi 19 gami da birnin tarayya Abuja, halaka waɗannan mutane za su yi saboda Allah da Annabi. Kuma bugu da ƙari, duk talakan da ya sake ya zagi Tinubu, wallahi sai Allah ya muku hisabi ranar gobe kiyama. Saboda a tarihin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasar da ya cika alƙawari ba kamar Bola Ahmed Tinubu. Lokacin da Bola Tinubu ke neman shugaban ƙasar Najeriya, abinda Tinubu ya faɗa, zan ɗaura daga inda Buhari ya tsaya, ya ɗauki kuɗi ya baku, sai rawa da yake yi. Daga nan babu abin da Tinubu yake yi, iya abin da yake nan. Kuma Tinubu ya ɗaura daga inda Buhari ya tsaya. Dan me zaka zagi Tinubu? Jihar Lagos, duk duniya babu inda Bola Tinubu ke so gaban jihar Lagos. Sun san wane ne Tinubu, ba su zaɓe shi ba. Jihar da aka haife shi, mahaifarsa Osun, ba su zaɓe shi ba. Amma ɗan arewa an baka 2,000, an ba wasu taliya, an ba wasu Indomie, dabbanci sai Asiwaju. Jagaba, jagaba, Jagaban. Yau an zaɓi Jagaban, yau ga da Jagaban ya kai ƙasar mu Najeriya. Saboda haka maganar haraji a ƙasar mu Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren dattawa. Idan wannan abin ya tabbata, ina roƙon alfarma ga gwamnonin Najeriya, dan Allah ku faɗaɗa makabartu a jihohinku.
Miliyan 300 'yan ta'adda suke buƙata kafin sake wa'annan yaran. Jama'a, bari ku ji abin da yake faruwa. Wa'annan yaran guda huɗu, guda uku 'ya'yan mutum ɗaya ne, guda ɗaya kuma 'yan ɗan uwa ne aka ɗauko ta aka dawo da ita gida, suna zama da sauran yaran. To a shekaran jiya ne wani babban ibtila'i ya faɗa ma wa'annan yara da kuke ganin su guda hudun nan. Abin ko da ya faru da su ne an sace su. Kuma abin da zai baku mamaki, har cikin gida aka bi su aka sace wa'annan yara. A lokacin da aka tafi da wa'annan yaran, babu mahaifiyarsa a gida, sakamakon mahaifiyarsa ta haifi yara yan biyu, tana asibiti tsawon kwanaki ba ta gida. Mahaifinsu kuma a wani majiya an ce ya fita makota ne, ya je ya dawo. Kafin ya dawo kuma an ɗauke wa'annan yaran duka su guda hudun nan. Na san jama'a kuna nan kuna tunanin cewa to wannan abin a Katsina ya faru ko a Zamfara ko kuma a Sokoto, tunda na aka saba jin wannan abin yana faruwa. To ba a ko ɗaya daga cikin su ba ne, a cikin babban birnin Kaduna wannan abin ya faru. A yanzu iyayen wa'annan yaran da su yaran ba sa da wani maceci sai Allah. Irin kuɗin da 'yan ta'addan nan suke nema a hannun su ya wuce yadda mutane suke tunani. Naira miliyan 300 suke so a ba su akan kuɗin fansan yaran nan. Kuma a cikin yaran da suka ɗauka har da yaro ɗan shekara 2 zuwa shekara 3, kuma ma yaron ba shi da lafiya, saboda 'yan ta'addan sun kira waya, yassu tana kuka tana faɗa ma iyayenta ga irin halin da suke ciki, ga kuma irin halin da ƙananta su ma suke ciki, ba lafiya. Wannan rubutu kuma da kuke gani, mahaifiyar ce ta rubuta ta sa a status, take cewa ta ba ma Allah tsaron 'ya'yanta saboda ba ta zama maceci sai ubangijin nan. Daga ƙarshe dai abin za mu ce shine muna kira ga gwamnati da kuma hukumomi na tsaro akan su taimaka su shiga lamarin iyayen wa'annan yaran. Sannan kuma da Allah mutane su yi sharing bidiyon nan saboda mutane su gaggani.
Maganan da kuke ta yi akan Sanata Barau Jibrin Maliya, kuke ta zagin shi, duk uban da ya sake zagin Sanata Barau Jibrin Maliya sai mun ci uwar shi. Don ubanku, lokacin da baya muka gaya maku cewan idan Bola Ahmed Tinubu ya hau gwamnatin Najeriya, hatta da fiye wota wannan sai an sa mai haraji. Me kuka ce? Zagin mu kuka yi ta yi, kuka ce mana mu 'yan maula ne. Yau dan an ƙaƙaba maku haraji, dan me zai sa ku ce an ƙaƙaba maku haraji? Dan me zai sa ku ce fetur ya yi tsada? Dan me zai sa ku ce abinci ya yi tsada, bayan ku kuka kawo wannan gwamnatin? A lokacin da sanar Barau Jibrin Maliya ya fito takara ta neman shugaban majalisa da shi da Abdulaziz Yari, kuna ina ba ku zaɓe su ba? Tunda shugaban ƙasa ya kawo mutanensa waɗanda yake so a kabiyo ɗin nan, ai an kawo shi ne akan a tsara duk abin da shugaban ƙasa ya rubuta ya aika da shi majalisa, kawai sa hannu za a yi. Wannan ita ce ajandar su. Mataimakin shugaban majalisa ɗin nan ɗan APC ne, shugaban ɗan APC ne, mai tsawatarwa ɗan APC ne, komai daga majalisa ɗin nan 'yan APC ne. To kuna da bakin da za ku ce wai dan me yasa wai za a ƙaƙaba maku haraji? Ƙaƙaba harajin nan ya yi daidai, kuɗin da aka sa ma don azabtar da 'yan Najeriya ya yi kaɗan, ya kamata Bola Ahmed Tinubu ka ƙara su. Kuma Barau Jibrin Maliya, Duk arewacin Najeriya ba sanata mai capacity irin shi. Ni ɗan jam'iyyar PDP ne na mutuwa, ni ɗan jam'iyyar PDP ne na haƙiƙa, ni ɗan jam'iyyar PDP ne na gani kashe ni kuma a gidan Baba Atiku. Amma ina goyon bayan Sanata Barau Jibrin Maliya, domin a lokacin da muke gaya muku cewa ku zaɓi Atiku, shine mafi cancanta, shine mafi adalci, shine mafi jin tausayin talaka, shine mafi kusanci da talaka, saboda ba ku da riƙon amana, ba ku da gaskiya, muka ce ku yi naku sai naku, kuka nuna cewa kuɗi kuke so, kun zama kaji a watsa maku tsaba, 'ya'yan 'yan maula waɗanda kullum iyayenku da kakanninku cikin maula suke, ba sa iya tashi su nemi na kansu. Don haka duk abin da aka kara masu shi za su zo su yi. To ina son ku sani cewa waɗannan sanatocin kaf ɗinsu ba su da planning akan talaka. Planning ɗinsu kawai a buƙatar kansu ne, domin in suna da buƙata akan talaka, wallahi tun farko da Abdulaziz Yari suka zaɓa. Kawai 'ya'yan iska, ba ku san abin da kuke ba. Wai har wasu za ka samu ƙazamai masu warin baki da sunan malanta su hau mambari su kama Sanata Barau Jibrin Maliya, Allahumma sanata. Allah ba zai anshi addu'ar ku ba saboda ba ƙudurin ku da gaske ba. Kuna zaune zai kira ku yi maku alheri, saboda kuna baƙaƙen munafukai, daga nan ku dawo kuma ku sake yin maganganu daban saboda kuma ba ku da gaskiya. Kada uban da ya sake zagin Sanata Barau Jibrin Maliya, duk arewa ba mai capacity ɗin shi a cikin sanatocinku. Munafukan banza, munafukan wofi.
To kai jahili da kiki da kake cewa matan Nijar wari suke, wallahi ƙarya kake.
Matan Najeriya su ne masu wari, sai bleaching,
Sai bleaching, sai sai tsayi wari. Kai kana da bakin magana.
Kuma kake Kira 'yan Nijar wani wane ne Najeriya take taimaka ma Nijar? Ƙarya kake.
Wallahi ƙarya kake.
Ka zo Nijar ka gani maza da suke zuwa yawo.
Mazan ku na Nijeriya suke suna son mu 'yan Nijar.
Suke zuwa neman kuɗi a Nijar.
Wallahi.
Ubanka dan Ka ce mai wari.
Wata tsiya gare ku ku 'yan Nijeriya. Wata tsiya gare ku 'yan Nijeriya. Wata tsiya gare ku, mun shiga Nijeriya mun fito mun ga yadda take.
Ba ku da tsiya Matan ku zama arme suka iya.
Mayaudara.
Matan Nijar mu ne kuke marari don ubanka dan sun uwarka.
Wallahi.
Dan asara, shege tambaɗaɗɗe. Ke saki sakaran banza.
Wallahi ku bi mu a hankali, in ba haka nan sai kun yi kuka da idan ku. Mu Nijar mun yi ku dabbanci, na rantsi ta.
Ne Nijar.
Alhamdulillah, ku iya da abin da ke ba mu goranta muku, amma ku iya dan shi Allah kullum yake jarabta ku da matsala saboda ba ku gode mishi ba. Kuma mu nan tabarkalla.
Gode ma Nijar. Ka zo in kana son ka ga yadda 'yan Najeriya suke mararin neman Ka zo garin Arlit ka gane Ka zo garin Arlit unguwa Unguwa.
Yo Allah na tuba na sa suke zawa Nijar. Suke zawa Nijar wari ɗai. Wari ɗai.
'Yan refule da ake yaddowa, 'yan Gombe, 'yan wata gari duka suna nan garin Arlit.
'Yan Sokoto, 'yan Zaria, 'yan Kano duka suna nan watsa ga suna Nan suke tsaya baki MGC, nan suke tsaya baki MGC.
musu. suna miƙawa. Dururuwa ana zuba musu abinci ciki in kai ɗan iska ne.
Can ku wurin ku tufa ake sa 2000.
In baka san darajar Nijar ba, mu mun sani kun iya da wannan shugaban naku.
2000 nan suke tsaya akan
Me kama da birrika.
Allah ƙara ma Tinubu lahiya, Allah ƙara ma Tinubu lahiya da nisan kwana. Shi yasa Allah ke ta jarabta ku da A to, Allah ƙara ma Tinubu lahiya.
Baba Tani. Kuma Nijar ta yi gaba, ta yi gaba in gaya ma.
Wallahi da nisan kwana.
Sai dai
Allah ƙara ma Tinubu lafiya, ta kuntata muku.
Wallahi Tinubu Allah bar ku da shi can ku iya Masha Allah, mun samu shugabanni, duk wanda ya hau Sai Baba kuma Nijar yadda kake alfahari da Najeriya, haka muke alfahari da Nijar ɗin Mu in gaya maka ba taɓa ƙasar sai in an taɓo Mu in ka ji masu mutunci to 'yan Nijar ne.
Can ku iya da shi. sai Tani. Tani, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. mu. Ba ka taɓa ƙasar mu, ba taɓa ga mun fito mun yi magana ba sai yanzu ba taɓa wallahi mu muna kishin ƙasar Wallahi.
Matan ku suna ina? Ga su nan zuzzub da nan suke zawa yawon karuwanci a Nijar.
Wallahi. Kuma mu mun iya zama arme.
Sha sakare da kiki kawai. Ka ja ma wanda ba a yi da su.
A to. Ka sha mu wanda ba su sani ba, kuma faɗa daga nan a fara shi, mu shirye muke a fara, kuma duk mai kishin Nijar ya fito.
Inda ka san darajar uwarka baka zawa ka zagi ƙasa ta Nijar, wallahi baka zawa, sakare ne.
Wallahi. Kai mu inda mun san inda kake muna iya rihe ka, wallahi muna iya rihe ka.
dan iska.
Wallahi.
Ka ga uban da zai yi belin ka a garin nan.
Babu shi.
Babu shi.
Matsiyata pu, fuck you nick.